'Yan Kala Kato. Muna maimaitawa. Na yi wa ɗan Kala Kato tambaya guda nawa?
100.
Guda 100. Na ce in ya ansa kwara ɗaya kawai, ba sai ya ansa duka ba. Ɗaya in ya ansa zan shiga Kala Kato. Wannan tambayoyi guda 100 ko mun yi su. Ko?
Eh.
Ƙarshe je ta kwaba. Ko kwara ɗaya bai ansa daidai ba. Tambaya 101 bai iya ansa ta daidai ba. Wannan yasa muka ce za a yi mai ɗauraya. Examination ne, dole mu yi maki, mu ga maki nawa ya samu. Tambayar farko dai mun yi makin ya samu 0.
Mai kunnuwa.
Mai kunnuwa. Tambaya ta biyu ma 0 mai kunnuwa. Tambaya ta uku ita ce za mu ansa yanzu, ita za mu ɗaure yanzu. Tambayar da dai masa na ce masa shine, tunda kun ce ba za a aiki da hadisi ba, annabi bai fassara Qur'ani ba, bai ce komai akan Qur'ani ba, shi Qur'ani kawai shi kadai da annabi da ya zo ya miƙa wa sahabbai su karanta su yi aiki da hankalinsu. Shi annabi bai taɓa yin bayani akan wata aya ya ce ga abin da aya take nufi ko ga ma'anarta ba. Nace mun gani a Qur'ani mai girma Allah ya ce wasariqu wasariqatu.
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم.
Allah ya ce wasariqu barawo namiji, wasariqatu da barauniya ta mace, faqadu aydiyahuma, ku datse hannayensu, inji Qur'ani. Nace me ake cewa hannu? Daga ina zuwa ina ne hannu? Daga nan zuwa nan ko? Kenan da za mu yi aiki da umarnin Qur'ani a datse hannu akan wannan ayar, mu yi amfani da kawai iya kwakwalwarmu da fahimtar mu. Daga ina za mu datse?
Kafada.
Daga kafada za mu datse zuwa ƙasa. Amma sai hadisi ya zo ya goya mana daga ina ake datsewa?
Daga wuyan.
Daga wuyan hannu nan ake datsewa. To ina so ɗan Kala Kato ka kawo mana ayar da za ta fito mana ƙarar mu gane daga ina za a datse, tunda daga nan har zuwa nan hannu ne. Ita ce tambayar da ne ta uku. Sai ce ai ƙwarai da gaske akwai aya. Ya ce ai hannu a Hausa, a Larabci, a Ƙur'ani, in an ce hannu to ana nufin iya daga nan ne zuwa nan, amma daga nan har zuwa nan shi ba hannu ba ne. An gane karatu? Daga idanu hannu zuwa ƴan yatsu su kaɗai ne hannu, amma daga idanun ƴan yatsu zuwa kafaɗa wannan shi ba yuna biha.
أم لهم أيدي يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها.
Ya isa haka da raba, ya isa haka da raba. Allah ya ce su gumaka da ake bauta musu nan kan alahum arjulun yamshuna biha, suna da ƙafafu da suke tafiya da su, am lahum aydin yabdishuna biha, ko suna da hannaye da suke damƙa da su. Yace idan aka zo za a yi damƙa, da me ake damƙa? Aka ce da nan ake damƙa. Yace to Qur'ani ya ce da nan ake damƙa, hannaye suna damƙa da su, to iya daga nan zuwa nan inda ake damƙan nan shi kadai ne hannu, sauran ba hannu ba ne. Kaji fasarar ɗan Kala Kato. Wato babban hatsarin ɗan Kala Kato shine bai yadda annabi ya fassara Qur'ani ba, amma shi ya da shi yayi me?
Ya fassara.
Shi ya fassara. Yanzu na gudun shi fassara ce yayi ko? Shi yana da hurumin wannan, amma annabi bai da me? Bai da hurumin da zai yi. Sai ce ai abin da duk ya wuce nan shi ba hannu ba ne. Yace shi yasa da aka zo wajen alwala sai Allah madaukin sarki ya ce ya ayyuhallazina amanu idza qumtum ila salati.
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم.
Full stop, full stop, full stop, full stop. Allah ya ce ya kura da suka imani, idan kun tashi za ku yi sallah, za ku yi alwala, fagsilu wujuhakum, ku wanke fuskar ku, wa aydiyakum, da hannunku, ila almarafiqi, sai ce zuwa mirfaq. Kenan duk abin da ya wuce nan ba sunan shi hannu ba, nan sunan shi mirfaq, ba hannu sunan shi ba, sunan shi mirfaq. Wannan hujjojin ɗan Kala Kato kenan. Yace ai kuma shi yasa da aka zo wajen alwala a wajen taimawa sai aka ce famsahu bi wujuhikum wa aydikum, ku shafi fuska ko ku shafi hannunku, saboda iya nan ake shafa. To iya nan shi ake cewa hannu, sauran ba hannu ba ne. Wannan hujjar da ɗan Kala Kato ya ba da kenan. To bari mu ga ya ci ko ya faɗi. Ayar da ya fara karantawa bari mu fara da ita. Allah ya ce wayannan gumakan alahum arjulun, Suna da kafafu ne yamshuna biha da suke tafiya da su? Am lahum aydin, ko suna da hannu yabdishuna biha da suke damka da su? Kenan a wajen dan Kala Kato, in an ce rijil kafa, to iya tafin kafa inda ake takawa nan ne kawai kafa. Da an wuce tafin kafa kawo sama sama har ka zo wajen cinya, duka wannan ba kafa ba ne. Da Allah ku faɗa min, a wani yare ne a duniya aka taɓa tabbatar da wannan? A wajen kafa an yadda saman shi ma kafa ne. A?
Ƙwarai kuwa.
Amma a wajen hannu, iya inda ake damƙa shi kaɗai ne hannu. To ana rama je ka cikin suratul ra'adi.
Na'am.
Sai Allah madaukin sarki ya ce lahu da'watul haqq.
له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Allah ya ce illa ka basidi kaffaihi, sai dai kamar wanda ya shimfiɗa kaffaihi. Menene kaffaihi?
Tafin hannu.
Tafukan hannaye. Kenan hannu ko ina da sunansa. Nan tafin hannu sunan shi me?
Alkaffu.
Shine alkafu.
Na'am.
Idan zaka daki mutum, idan kake dunkulewa?
Hannu.
Alkafu kake dunkulewa. To duka bil akuf, bi jam'il akuf, ka dunkule hannunka. A larabci shi ake cewa wakzu. Kamar yadda Annabi Musa Allah ce fa wakazahu Musa.
فوكزه موسى فقضى عليه.
Da Annabi Musa ya bi da wani kafiri yana jayayya da ɗan kabilarsa Bani Isra'ila, ɗan kabilarsa ya nemi ya taimake shi ko wajen raba faɗa, fa wakazahu Musa. Annabi Musa sai dunkule hannu ya doshi wancan duka guda ɗaya, faqada alaihi, sai zama one blow seven die. Da naushi guda sai kai shi lahira. Kenan nan tafin hannu idan ka dunkule, jam'ul akuf, da shi ake samun mai waksu. Wannan iya idanun hannu, shi kuma mai sunan shi? Iya nan wannan idan hannu shi ake cewa ku.
Alku'u. Eh.
Shi ake cewa me?
Ku'u.
Alku. Na'am. Nan gwiwar hannu, gwiwar me?
Zira.
Kenan daga nan zuwa nan duka hannu ne, sai dai nan sunansa tafi, nan sunansa ku'i. Ko alkafu nan, nan kuma alku'u, nan kuma Eh, daga nan zuwa nan?
Zira. Mirfaq.
Zira.
Mirfaq.
Zira'i na me? Na hannu ko?
Na hannu.
Kenan duka cikin hannu ake.
Ƙwarai kuwa.
Nan kuma ya zama me? Almirfaq. Gwiwar me?
Gwiwar hannu.
Gwiwar kenan duk har zuwa cikin hannu ake. Nan fa?
Sa'id.
Sa'id, damtse. Damtsen na me?
Na hannu.
To kai dan Kala Kato, ya zaka ka ce iya daga nan zuwa nan shi kadai ne hannu? Wa to in ka ce mutum miƙo hannunka, ai nan zai miƙo maka? A ba nan zai miƙo maka, hannu zai miƙo gaba ɗaya. Miƙo hannunka, me zaka miƙa? Hannu. Ya dogara ga shi abin da yake so ya saka maka. In zai dora maka a tafin hannu ne ya dora, in akan damtse ne agogo zai dora maka, sai ya dora shi a ina? A inda ake dora agogo. In hannu riga kai yake so ya nade maka, ya ƙara wasu madan ka ji daɗin wanke hannu wajen alwala, sai ya ƙara nadewa. Amma da ka ce miƙo hannu, hannu gaba ɗaya daga nan har zuwa nan ne. Ya za ka gane wannan? Ya ƙara fito maka ƙarara. Huwa allazi akhraja allazina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim li awwal al-hashr
هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب.
To ka zo.
يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار.
Allah ya ce wayannan Yahudawa da aka tsare su, suka ga za a kore su daga gari, sai suka ce bari su rushe gidajen su yadda musulmai ba za su amfana da gidajen ba. Sai Allah ya ce yukhribuna buyutahum, suna rusa gidajen su bi aidihim, da hannayensu. Da Allah bari tambaye ku, idan aka ce hannaye a nan, tun daga nan har zuwa nan ƙasa gaba ɗaya ake aiki wajen ɓalla gida da ɓalla kyaure da jawa, ko iya nan ne kawai yake aiki, sauran hannun daga nan zuwa nan baya aiki?
Gaba ɗayan hannu ne.
Gaba ɗaya hannu ne yake aiki. Saboda haka hannu a kowane yare na duniya Tun daga nan har zuwa kafaɗa shine hannu. Sai dai a jiki ko ina akwai sunan shi.
Na'am.
Idan kana neman tafin hannu, akwai sunan shi. In kana neman idanu hannu, inda daga nan ne, akwai sunan shi.
Wuyan hannu.
In kana neman zira'i, akwai sunan shi. In kana neman zira'in hannu, in kana neman gwiwar hannu, akwai me? Sunanta. In kana neman damtse, akwai me? Akwai sunan shi. Amma dukkan sa gaba ɗaya me? Hannu. In an ce ku yanke hannayensu, tun daga kafaɗa har zuwa nan ya shiga ciki. Babu wata aya kuma ta zo ta ƙayyade inda za a yanke. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine a hadisi ya gwada wa musulmai ina za a yanke. In za a yanke hannun barawo, shine za a yanke shi daga idanu hannu zuwa ina? Zuwa ƙasa. Ɗan Kala Kato gano inda za a yanke a sunna ne aka gano. Ɗan Kala Kato ya ci jarabawa?
A'a.
Ya faɗi?
Ya faɗi.
Nawa ya samu?
Zero.
Zero. Mai kai da kunnuwa ko mara kai da kunnuwa?
Da kai da kunnuwa.
Mai kai da kunnuwa.
Kunnuwa da yawa.
Ba yadda za ka yi Islam babu sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In muka ci gaba tafiya, za ku gane bai ma san me ake cewa sunnar ba. Sunnar kanta bai san me ce ce. Kuma daga nan da aka raba ku da hadisan annabi, aka ce Buhari ƙarya ne. In ya kira Buhari, ce wannan caca ne, karta ce. Wai Sahihul Bukhari karta ce. Muslim ya ce wannan karta ce. Ka ce wannan ba wakilin arna ba ne, dan ba zata ne. Dan menene? Dan ba zata ne. Dan ba zata ne. Ba a iya yin Islam ba tare da Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya.
Ya za ka zo ka zauna kan kujera kana fassara wa mutane Qur'ani, amma kuma ka ce annabi shi bai taɓa fassarawa ba? Alhali Qur'anin annabin ne aka ɗorawa nauyi ya mutane bayani akan Qur'ani. Kenan yanzu shi bai ma san menene hannu a larabci ba, bai san bambanci tsakanin kaffaihi da ku'aihi da mirfaqaihi da abudaihi da sa'idaihi, wanda duka wayannan ɓangare ɓangare ne na me? Na hannu. Sai ka hada shi gaba ɗaya sannan za ka kira shi da hannu. Kamar yadda kafa inda ake takawa shi kadai da kafa.
A'a.
Idan za ka yi tafiya, da inda ake takawa kadai kake yi, ko sauran kafafun naka da gwiwa da ko ina su ma tare da su ake ba da gudunmawa wajen yin tafiyar? Tare da su ake bayarwa. Yadda kafa take da tafin kafa, take da bayan kafa, take da diddige, take da agara, take da kwabri, singalale, take da gwiwar kafa, take da cinya, take da, take da, take da, take da, take da. Haka shi ma hannu yake da, yake da, yake da. Sunna ce ta zo ta faɗi inda za a yanke. An gane karatu?
Alhamdulillah.
Sai gobe za mu sake ɗaure tambaya da tambaya 100 nan da ya kwaba, sai mun ɗaure su gaba ɗaya da yardar Allah.
Amin.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum.